Assalamu alaikum ‘yan uwa, muna so mu yi raddi zuwa ga wancan ƙawayen amarya, wato Mai Kwano da sauran mahaukatan ɗalibansa. Kun ga Mai Kwanon nan, duk girman shi, wallahi son banza ne a cikin shi, inda ka san ƙawayen amarya haka suke. Su ba za a sha wahala da su ba, ba wanda zai sha wahala da su. In an zo kamfen za su je gefe su ce muku zaɓe haramun ne, zaɓe haramun ne, ba malami mai hankali zai ce a yi zaɓe. Amma an haɗa gwamnati fa, munafukai sai su zo da baya sai a raba da su, sai su koma gefe. Haka fa suke fa. Shi yasa a ƙasar Larabawa hijabi ake sa musu. Yau da za mu gama da wa'innan ɗawagit ɗin, su ga lalle ƙarfi ya zo hannunmu, na rantse da Allah da gudu za su zo kamar ƙawayen amaryan nan. Za su zo, ai masha Allah, ai da muna tare da ku, wallahi ka san fitina, fitina, fitina. Munafukan banza, munafukan wofi. Shi yasa mu ba ma sa su a lissafi. Munafukai ne, ba ma ma kawo su mu a cikin lissafin mu. To kuma ka tsaya ka tambayi kanka ɗan uwa, me yasa duk lokacin da Baffa idan ya zo yin raddi, in dai abin ya shafi wanda yake danganta kanshi da sunna ne, sai Baffa Hotoro ya ci mutuncinsa. Inda zai fita ba nan zai sauka ba, inda ya sauka ba nan zai fita ba, haka inda ya shiga ba nan zai fita ba, inda ya fita ba nan zai shiga ba. Sai Baffa Hotoro ya ci mutuncinsa. Wallahi har ƴan ɗariƙu sai sun ji mamakin abin da yake faruwa. Me yasa Baffa yake haka? To bari in gaya muku. Baffa Hotoro sun je sun ɗauko wata addini ne, cewa waɗannan mushrikan azzaluman shuwagabannin wai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a musu biyayya. Wai da Tinubu da Abubakar Siddiq daidai suke, da Tinubu da Umar daidai suke, da Tinubu da Usman daidai suke, da Tinubu da Aliyu daidai suke. To sai waɗannan malaman sunna na ƙasar nan masu danganta kansu da sunna suka fito suka dinga raddin wannan aƙida. Kuma wallahi Baffa, addinin ku ba zai amsa a Afirka ba. Mutane suna cikin zalunci, muna suna son ganin kafirci da aka yi ƙiri da muzuru, kuma dan ba ku da hankali da yake dai ‘yan mata ne ku, wai sai ku zo ku ce wa'innan shuwagabannin wai su za a yi wa biyayya. Wani irin mahaukata ne ku? To wannan haushi abin da malaman suka yi musu, to duk inda Baffa ya samu daman yi, duk inda ya samu daman yin raddi, to wallahi tallahi sai ya ci mutuncin malamin nan, saboda wannan abin da aka yi musu. Kowa ya san bidiyon Albani da yake yawo na Zaria, da yake cewa ba a umarci musulmi ya yi wa wa'innan shuwagabanni da ba sa aiki da littafin Allah ɗa'a ba. Na rantse da Allah, clip ɗin nan da Baffa ya ji wannan clip ɗin ko, gwara ka je ka watsa ma uwarsa mari. Gwara ka samu maman Baffa ka kifa mata mari, ko ka zagi ubansa, ko ka ci masa mutunci, wallahi ya fi daɗi, ya fi daɗin ji da gani a wajen Baffa da ka sa clip ɗin Albanin nan. To wannan abin yake musu ciwo a rai, yana musu ciwo. In kana so ka ba Baffa haushi, ka ga haukansa ya tashi da wancan shugaban ‘yan matan amare ɗin can Mai Kwano, in kana so hankalinsa ya tashi, to ka zo ka faɗa zaluncin waɗannan shuwagabanni ko ka faɗa kafircinsu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ai kowa a ƙasar nan ya ga irin abin da suka yi wa Dr. Idris. Kowa ya gani ai. To ai ba wannan ba abin da ya jawo Dr. Idris wannan laifi sai zaluncin da yake faɗa da kuma kafircin da yake faɗa na irin dimokuraɗiyya. To wannan shine ya ja mishi wannan fa abu a wajen su Baffa. Tsaya ku ji wannan bidiyon da na sa, wallahi da ka sa wa Baffa wannan ko, wallahi gara ka ɗauko dalma ka sa a kunninsa. Saboda wannan bidiyon kawai yana hana shi sakat, yana ji kamar ana zagin addini ne. To za ku ji bidiyon, wannan bidiyon shine yake ƙara kawo ƙiyayya tsakaninsa da Dr. Idris. Shi yasa ga har Dr. Idris ya mutu suna zagin, suna kiran shi Boko Haram. Me dalili? Wannan bidiyon. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Amma in ba azzalumi ba, ya za ka yi shugabannin demokuraɗiyya ka zo kana muƙarin su da khalifofi? Wanda duk hadisai suka suna magana kan khalifofi ne na musulunci, ka zo kana ƙarar waɗannan ƴan iska azzalumai, ƴan luwaɗi, maciya riba, masu sujjada ma sanda. Ko ba su ba ne? Masu halatta lesbiya, masu halatta maɗigo, gay, suka halatta luwaɗi, duk su ne. Abinda ma kuka ce musulunci ya haramta zanga-zangan, su suka ce halal ne. To lokacin da suka Halatta haram, su mai matsayin su a wurin ku? Kafirai ne? Ai wanda ya halatta haram kafiri ne. Da bakin ku kuma kafirai ne, tunda kun ce demokradiyya haramun ne, to su a wurin su halal ce, su a wurin su halal ce. Zanga-zanga da kuka ce haramun ne, su a wurin su halal ne. To wanda ya halatta haram a musulunci ne, me hukuncin sa? Ijma'ar ku gaya mana, jahilan banza marasa mutunci, ku gaya mana, ku ba mu amsa. Wanda ya halatta haram, me hukuncin sa? Ko ku gaya mana, wanda ya halatta haram, me hukuncin sa? Riban nan da ta zama haramu, billahi da jagoje yan siyasa na halal ne riba. Sai sa duk wani bashi da gwamnati ta baka akwai riba. Su ba sa ma tunanin haramu ne, halal ne ma. To shin wanda ya halatta haram, me hukuncin sa? Wanda ya halatta haram, me hukuncin sa? Ijma'an gaya mana me.
To, kun ga wannan bidiyon? Da ka sa Baffa wannan bidiyon ko, na rantse da Allah, wa ka je ka watsa ma uwarsa mari, to wallahi ya fi mishi kwanciyar hankali a zuciyarsa. Saboda wannan rusa su irin wannan bidiyon yake. Shi yasa ku duba kwanan ya zo yana raddi, za ga yana raddin ba mu kaɗai yake tsayawa ba, cewa yake har da wasu malaman sunna. Ina bidiyon can da wancan bawan Allah ya fitar, wancan malam na Kaduna, a bidiyon nan ai ta duke su. Tsaya ku ji bidiyon. Shi yasa ba sa shiri, duk inda Baffa ya samu dama sai ya zagi wannan malamin. Saboda yana tona musu asiri. Tsaya ku ji me yake faɗa.
Abin da yake addini. Shi kuma ka sani cewa demokradiyya tana yaƙar addinin musulunci ne. 'Yan demokradiyya suna yaƙar addinin musulunci ta kowace irin hanya. Wannan ko ka yadda ko kada ka yadda, haka yake, haka lamarin yake tafiya. To kaji tsoron wani mutum zai ɗau maganar mu ko ya hana mu faɗa abin da yake addini. Shi kuma ya je faƙaɗi ma an taƙa duk abin da ka gaba ka je ka yi.
Na'am, na'am. To kaga wannan bidiyon shi ma in kana so hankalin Baffa Hotoro da wancan shugaban nasu, wancan mai raka amarya, wancan ƙawayen amarya, shugaban ƙawayen amarya na son banza. To in kana so hankalinsa ya tashi duk duniya, shi yasa in Baffa ya zo na maka hauka, in kana kusa da shi kawai, in kana da kusa da shi kawai kunna wannan wa'azin. Ka kunna kawai kai shiru abinka. Haba, za ka ga aljanun Baffa sun tashi. To shi yasa duk inda ya samu lokaci, duk inda ya samu dama, wallahi sai ya zagi malamai, musamman masu faɗan wani maganganu. Sai ya musu fata-fata, fata-fata. Sannan da yawa mutane sun ruɗu da Baffa. Baffa fa ku sani asalin shi ɗan ɗarika ne. Ya riga ya san wannan shirkayyat da suke cikin ɗarika. Sai kuma ya fita ya je karatu ya zo. To sai ya ɗauka littattafan ɗariƙu fa ya nutso a ciki fa. To sai ya zo lokacin ana dukan ɗariƙu ya dinga duka, mutane suna ganin wai ya san addini. Baffa bai san addinin musulunci ba. Shi ba bai san musulmi bai san kafiri ba. Mu muna auna sanin ka addinin musulunci ba larabci ba, ba karatun Qur'ani ba, tajwidi ba shi ba ne a gaban mu. A'a, kana iya bambance musulmi da kafiri ko baka iya bambancewa? Ina zaune wani bawan Allah ya kira ni. To Hausan shi ba kyau ba can sosai. Sai yake ce min, na ji karatun Baffa kuwa? Sai na ce wallahi ban ji ba. To irin Hausan da ya mun dai yana nuna min cewa kamar Baffa fa ya kawo hujjoji da suke ƙarfafa mu ne, suke ƙara ɗauƙafa shi fa, amma shi shashashan bai sani ba. Sai yake ban labari ma ai wani ya kira shi a waya. Dan Baffa yana cewa wai ba za su kafirta ba sai sun istihlal, wai sai sun halatta. Sai wancan ya ce mishi, okay, yanzu mutum ya ma gunki sujjada sai ya halatta tukun? Sannan da suke sujjada sai ya halatta? Baffa ya kauce kauce. A ƙarshe ma kawai sai Baffa muka ji ba ma jin sauti, gabaki ɗaya muka ji sauti ya ɗauke. Wallahi bai san addini ba. Gabaki ɗaya muka ji sauti ya ɗauke. To kuma yana kawo wata aya, wai ayan ne wai a Qur'ani Allah ya bambance tsakanin fi'il wa fa'il. Ka ji jahili dolo. Ka ji jahili dolo. Ka ruɗe mutane sun sha kai karatu. Ka ruɗe mutane sun sha kai karatu. Ba mu kawo ayan kuma mu bi tafsirai ku je malamai suka ce. Kuma babu wani malamin tafsiri, musamman tafsirin ummahatu tafasir da ake dogara da su, babu malamin da ya ce wa an bambance tsakanin fi'il da fa'il. Kuma ayan da ya kawo ai mu take ƙarfafawa, domin mu ne aƙidar mu duk wanda ya kafirci kafiri ne. Ya halatta bai halatta ba, jahili ne ba jahili ba, abin da ya shafe mu. A cikin Qur'ani babu dawabitu takfir. Shi Allah kawai in kai kafirci kai, in dai kafirci kai, kai kafiri ne. Faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa za ku tsaya ku ji jahilcin shi.
Shi bafa Allah ke cewa yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Allah ke cewa suna rantsuwa da Allah cewa ba su faɗa ba, ba su faɗa me ba. To in ka duba sababin nuzul ɗin aya, an kawo ruwayoyi wajen guda biyu, an kawo ruwayoyi guda biyu wanda wasu suka zauna suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo yake musu rantsuwa cewa bai faɗa ba. Sai Allah ya ce a walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da Islami. Allah ya ce sun faɗa kalman kafirci, Allah ya ce sun me? Sun fita. Ai labari Allah yake baka, su sun ce ba su faɗa ba, Allah ya ce a'a, sun faɗa kalman kafirci kuma sun fita a musulunci. Allah bai ce sun faɗa kalman kafirci ba, bari mu duba sun halatta ko ba su halatta ba, jahilai ne ko ba jahilai ba ne, sun sani ko ba su sani ba. A mujarradin faɗan kalmatul kufri Allah ya ce sun kafirta. Wannan shine aqidan Qur'ani, mun sha faɗa muku ai. Ai Qur'ani babu wanda wabi da takfir, duk ƴan iska ne suka yi suka rubuta wannan, duka ƴan iska suka rubuta wannan, ba shi a Qur'ani, ba shi a sunna. In dai kafirci mutum yayi, kafirci wanda yake fitarwa daga musulunci, na rantse da Allah a Qur'ani da sunna babu wani cewa sai ya halatta, babu cewa sai an duba jahili ko ba jahili ba, wallahi tallahi babu shi a Qur'ani. Kun je kun samu wasu ƴaƴan Yahudawa sun rubuta muku littafi da wabitu takfir wa laysa kullu man waqa fi kufri waqa fi kufri, sai ka ce ayan Qur'ani ce. Na ga muku bai karatu ba, ruɗan ku yake yi. Shaukani da ya zo sai ya kawo ruwayoyin sabon nuzul ɗin. Ina so in kawo daidai inda Shaukani ya fassara wa kafaru ba'da islamihim, ya ce ai kafaru bi hazihi kalima, ya ce sun kafirta da wannan kalmar da suka faɗa. Ina Allah ya ce sai sun halatta? Ina Allah ya ce sun halatta? Kuma ina ne malamai suka ce Allah ya ajiye fa'il daban da fi'il daban? A ina wani malami maka wannan tafsirin? Waye maka wannan tafsirin? Allah ya ce, Malam ya ce ba da izharihim lil Islam, bayan sun riga sun me, bayan da suna bayyana musulunci. Ya ce wa in kanu kuffaran fil batin, wanda suke cewa an ya sauko akan munafukai ne, suke cewa ai munafukai can daman su a cikin a batini daman kafirai ne. To dama ana musu mu'amalan musulmai saboda sun bayyana musulunci, domin shi musulunci da zahiri yake amfani, ba da me, ba da batinin ka ba, da zahiri ne. Shi yasa suka bayyana musulunci sai ake musu mu'amalan musulunci. To yanzu da suka bayyana musulunci fa, suka zo suka ƙara bayyana kafirci fa, sai hukuncin musulunci ya sauka, sai aka sa musu kafirci. Da me kafirta su? Kalimatul kufri, kalimatul kufri, kalman kafircin nan da suka faɗa. To amma ya ɗauko ka zo nuna maka a Qur'ani inda Allah ya bambance tsakanin kafirci da kuma aiki da kuma wanda ya aiki. Ɗan jaka kawai, jahilin banza, jahilin hofi. Mu sai mun ka dawo mana da bidiyon nan ma fa, sai ka dawo mana da bidiyon nan na gayan nan, mu ji wani ansa kake ta bashi, dan mun ji sauti ya ɗauke. In an magana sai su ce sun karatu, ni abin ya ɗaure mun kai. To ku zo mu je, ku zo mu je mu tambayi malamai. Shi wannan istihlal da ake faɗa cewa mutum sai ya halatta, sai ya halatta, wani irin zunubi ne ake cewa mutum sai ya halatta ke zama kafirci? Shin komai ne ba za ka zama kafiri ba sai ka halatta, ko kuma ƙaƙa abin yake? Eh, to ku zo ku ji abin da malamai suka ce. Sai mu yi muku magani cikin littafin Usaimin, Liqa'atul Babil Maftuh, liqa ta 50, tambaya ta 6. Wannan littafi ne da ake haɗa fatoyi na Usaimin da yake bayarwa da sauransu. Tambaya ta 6 ya ce dabitul istihlalil mujib lil kufr. Nan zai gama ƙa'idan istihlal, halatta wanda yake wajabtar da kafirci. As-su'al, aka tambayi Ibn Usaimin, ma huwa dabitul istihlal alladhi yukaffaru bihi al-abdu? Ya za mu gane wani ƙa'ida za a bi a gane halaccin da mutum zai yi ya zama kafiri saboda wannan halaccin halattawan da ya yi? Aljawab, sai malam yake cewa al-istihlal, ka sani halartawa, huwa an ya'taqida hilla ma harramahu Allah, shine mutum ya ƙudurta abin da Allah ya haramta, ya ƙudurta halaccinsa. Wa amma al-istihlal al-fi'li fa yunzaru. Nan istihlal kala biyu ne.
Amma da yake Baffa ɗan gidan jahila ne, wata bai san wannan karatun ba, bai taɓa faɗa ba. Istihlal kala biyu ne, akwai istihlalul aqdi wa istihlalul fi'li. Sai malam ya ce idan istihlalul fi'li ne, ya ce fa yunzaru, za a duba, in kana hadha al-istihlalu mimma yukaffiru, idan ya zama abin da ya halatta daman yana iya kafirtar da mutum, fa huwa kafirun murtaddun. Ya ce to wannan zai zama kafiri ne, ya yi ridda. Wato idan ya aikata wani aikin kafirci kuma aikin kafircin nan yana kafirta mutum, to mujarradi kai aikin nan, ko ka halatta ko baka halatta ba, in dai shi aikin kafirci ne, to zaka zama kafiri. Malam ya ce fa masalan law anna al-insana ta'amala bir riba, misali a ce an samu wani yana mu'amala da riba, wala ya'taqidu annahu halalun, amma bai taɓa ƙudurta a zuciyar cewa wannan riban halal ba ne, yana mai halattawa yana ƙudurta a zuciyar cewa wannan riba haramun ne, lakinnahu yusarru alaihi, sai dai yayi dawwama akan cin wannan riba, amma har yanzu a zuciyarsa shi abin da yake yi kafirci yake. Dan mun ga kun zo kuna ƙarya dukanku, ko kun ce muna kafirta masu zunubai, la haula wala quwwata illa billah. Mun kafirta 'yan Najeriya gabaki ɗaya, wai mun ce masu riba, masu zunubai kafirai ne. Allah ya tsine ma uwar mai ƙarya. Kin ga dai ba hankali kuke da shi ba. Fa innahu la yukaffaru. Ku ji fa. Usaimin ya ce to wannan mutum ba zai kafirta ba in dai yana cin riban da aƙida a zuciyar cewa riba haramun ne, li'annahu la yastahilluhu, saboda bai halatta wannan riba. Lakin law qala, ya ce amma da mutumin zai ce inna riba halalun, riba halal ce, fa ya'ni bi zalika riba alladhi harramahu Allah, yana nufin riban nan da Allah ya haramta, shi sai ya ce halal ce. Nan ku duba fa, inda mutum zai ce riba halal ce, riban da Allah ya haramta, ko bai yi cin riban ba ya zama arne. Da za ka zo ka ce zina halal ce, ko baka yi zina ba ka zama arne. Shi yasa su 'yan dimokuraɗiyya suka ce zina da riba halal ne, kamar yadda kuka sa kuka ji wancan malami ya faɗa da ta Idris. To ko ba su yi ba, sun riga sun zama me? Sun riga sun zama kafirai. Sai ce fa innahu yukaffaru, wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, wannan za a kafirta shi, li'annahu mukazzibun lillahi wa rasuli, sai yana ƙaryata Allah, yana ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fal istihlalu idan istihlalul fi'liyun wa istihlalul aqdiyyun bi qalbihi. Yace to za mu gane cewa halattawa ya kasu kashi biyu, akwai ta aiki, akwai ta zuciya. Yace fal istihlalul fi'li yunzaru fihi lil fi'li nafsihi. Idan mutum ya aikata aiki, to za a duba in zama istihlal fi'ili ne, halattawa ta aiki. Shi yasa muke cewa aiki yana nuna halaccin halattawa. Amma wani iri? Yace za a duba aikin, hal yukaffiru am la, shin wannan aiki shirka ne ko ba shirka ba ne, kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Wa ma'lumun, malam yake cewa abun sani ne, anna aklar riba la yukaffaru bihi al-insanu, cewa dan mutum ya ci riba ba a kafirta shi, dan mutum ya zina ba a kafirta shi, lakinnahu min al-kaba'ir dhunub, yana cikin manya-manyan zunubai, wanda wannan shine aqidar mu. Ba mu taɓa kafirta wanda ya zina a Najeriya ba, mu taɓa kafirta wanda ya sha giya a Najeriya ba. Amma law sajada lis-sanami, ya ce amma da zai wa gunki sujjada. Kowa ji karatun wancan malamin ko demokradiyya bautan gunki ne. Yawwa, muna gani a aikace ai. Yace fa hadha yukaffaru, wannan in yi ma gunki sujjada baka zuwa ka tambaye shi ka halatta ko baka halatta ba. Tambayan da aka yi Baffa kenan ɗazu ya dinga zullewa, daga ƙarshe ya kashe mic ɗin. Na ga muku jahili ne, munafukai ne kuma ga su matsorata. A ƙasar Larabawa hijabi ake samu su, ƴan iska ne, kashe addini suke. Sai ce li'annal fi'la yukaffiru, saboda asalin aiki yana kafirta mutum. Kun ji, in asalin aiki yana kafirta mutum, to idan kai aikin ko ka halatta ko baka halatta ba sunan kafiri. Haza huwa dhabit, wannan ya ce shine ƙa'idan da ake bi. Allahu akbar.
Shi yasa muka ce duk wanda ya demokradiyya arne ne, duk wanda ya zaɓe arne ne. Me yasa? Saboda ita aikin tana kafirta mutum, ba ma buƙatar sai ka halatta. Ba ma buƙata kwata-kwata sai ka halatta. Amma in ka sha giya, kai zina, ka ci riba, to nan ba za mu kafirta ka sai ka halatta. Allah sa mutane sun gane karatun. Thumma innahu la budda min shartin akhar wa huwa, sai malai ce to ku tsaya a nan, akwai wata sharaɗi kuma bayan wannan. Allah ya kuna hadha almustahillu alma'zuran bi jahli, ya zama wanda zai halatta wani kaba'i, wani babban zunubi kamar halatta giya ko halatta zina, to ya zama mutum ne wanda ba a masa uzurin jahilci. Wa ake wa uzurin jahilci? Yace fa in kana ma'zuran bi jahli, wanda ake mishi uzurin jahilcin shi a wajen mai istihlal, ba a wajen mai aikin shirka ba. Ku kiyaye. Sai ce fa innahu la yukaffaru, wannan ba za a kafirta shi ba. Mithla, ya ce misali, an yakuna insanun haditha ahadin bil islam, ya zama mutum sabon musulunta ne, mutum ya taso a cikin bayan dutse, bai ji labarin musulunci, bai san komai akan musulunci ba, sai ya musulunta yau, sai aka ce mishi giya fa, sai aka gan shi ya san giya, sai aka ce kai giyan nan haramun ne, sai cewa shi bai sani ba, halal ce. To malam ya ce wannan ba a kafirta shi. La yadri anna al-khamra haramun, shi bai san cewa haramun ba ne. Fa inna haza wa in istahallahu, irin wannan ko ya halatta, fa innahu la yukaffaru, wannan ba za a kafirta shi ba, hatta ya'lama annahu haramun, har sai lokacin da wannan mutum ya san cewa eh, musulunci ya hana. Fa in asarra, idan ya doge ya ci gaba, ba da ta'alimihi, bayan an san da shi da haramcin sa, sara kafiran, ya zama kafiri. Allahu akbar. To ku yanzu wani karatu kuke buƙata? Me kuke so muku kuma? Me kuke so muku? Me kuke so a muku babba? Me kuke so mu faɗa muku? Me kuke so? Kuma baffa, ai ƙarya kake, ɗan munafuka. Munafikin banza, munafikin wofi. Idan ka yarda cewa demokradiyya zaɓi mutum in yayi ba zai kafirta sai ya halatta, dan Allah 2027 'yan arewa suna neman agajin ku ai. Dan Allah da kai da wancan tsoho mai kwano ko mai faranti, dan Allah ku fito baffa, kar ku halatta a zuciyanku, dan Allah mu gan ku a zaɓe, ku zaɓo ma 'yan arewa mutumin kirki, dan Allah. Idan kai haka to wallahi ni zan zo ko in je Kano ko kuma in zo in jira ka a nan, wallahi mu zo mu tattauna. Sai ka tabbatar mutane da aƙidan nan kana aiki da shi, cewa mutum ba zai kafirta ba ya kafirci sai ya halatta. To dan Allah ku fito 2027 da kai da mai faranti. In ku fito da kai da mai faranti, wancan yaron gwamnan can mai ansan kuɗin azumi, in kuka fito tare da shi kuka yi zaɓe, amma ku gaya ma 'yan Najeriya za mu yi zaɓen nan ne ba mu halatta a zuciyarmu ba, saboda haka yanzu ba mu zama kafirai ba. To wallahi in kai haka babba, wallahi na yarda duk inda ka zaɓa wallahi za mu zauna. Ka fara aikin naka a practical. In aƙidar na ku yi shi a practical. Kun ce ba za su kafirta sai sun halatta. Kai da mai faranti kar ku halatta, kar ku halatta, dan Allah kar ku halatta, ku fito ku yi zaɓen. 'Yan Najeriya suna neman shugaba na gari, ku taimaka musu. Dan Allah kar ku halatta. In kai haka ni na yarda za mu zauna da kai. Amma munafikin banza, munafikin wofi, sai ku zo ku ce zaɓe haramun ne. Haka ranar nan fa da yake kai ɗan mahaukaciya ne babba. Wai ya zo maganan ECOWAS, wayancan mutane ECOWAS da suka ce in an zagi annabi ba abin da za a yi. Wai sai na ga mutane suna damuwa. Mutane suka ce za su yi gwamnati ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da annabi. To kuma dama me ya haɗa shi da annabi? Wai sai babba ya fito na cewa eh to zuwa kotu babu kyau, ba mu yarda ba, kaza kaza. Amma da yake ɗan mahaukaciya ne, can ƙarshen bidiyo sai ce to ya kamata lauyoyi su kai ECOWAS ƙara. Kotun ubanka za ka kai su? Ɗan mahaukaciya? Ƙawan amarya? Hijabi ya kamata ku koma sa ba, wallahi hijabi ya kamata ku koma sa. Ka ce bai halatta a je kotu ba, haramun ne, kuma ka ce wai lauyoyi su ɗauka ECOWAS su kai ta ƙara. Ƙarar wani kotu za a kai ta? Ya ƙawan amarya? Saboda haka mu ba mu ƙara kula ka ba. Ka tabbatar da aƙidan ka a aikace, to mu za mu kula ka. Amma ka zo ka ce mutane ba a zaɓe, kai Allah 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 Allah.
Dan.